Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna tuba zuwa ga Allah, muna dogaro a gare shi. Duk wanda muna neman tsari da kariya daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da ɗabi'unmu, Allah ya kare mu daga gare su. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, babu wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓatar, baka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nike shaidawa lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa. Ina tabbatarwa da shaidawa cewa ya isar da saƙon Allah, ya isar da amanan da aka ɗora masa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da sahabansa da iyalansa da khalifofin nan nasa shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da dukkan tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da duk wani musulmi mai shiryuwa da shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai sunnantuwa da sunnansa, mai bin tafarkinsa, mai bin diga-diginsa a jiya da shekarun jiya da yau da gobe, a duk inda yake, yadda Allah su tabbata a gare shi har ranar da za a tsaya a gaban Allah domin hisabi. Ba haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan juma'a tamu ta yau ta 14 daidai ga watan Muharram na wannan shekara hijiriya da muka shiga sabuwar shekara ta 1442, wanda ta yi daidai da 12 ga watan 8 na wannan shekara ta miladiya 2022, a inda juma'ar ta zaƙulo mana taken huɗuba mai kamar haka: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lallai lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halal fa a bayyane yake ƙarara, haka nan ma haram a bayyane yake ƙarara. Huɗubar ta ginu ne akan wani yanki na hadisin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sakamakon shigowanmu na sabuwar shekara, sabuwar shekara ta Muharram, watan Muharram. To ya kamata lalle mu san fa haram a bayyane yake, haka nan ma halal a bayyane yake. Huɗubar ta ginu akan wannan ne domin a ƙara hattara da taka tsantsan, a tsarkake wajen sana'a, a tsarkake wajen samu, a tsarkake abinci, a tsarkake abin sha, a tsarkake sutura, a tsarkake duk wani abun da zai shigo hannu, domin an shigo farkon shekaran ne, kuma tabbas shekaran tafiyan waɗansu ne, kamar yadda a wancan shekaran waɗansu sun shige ta amma ba su ga wannan ba. Ya ku ‘yan uwana musulmi masu albarka, ya ku mutane, ya ku mumunai, ya ku ‘yan uwa masu karamci, ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana akan wannan mimbarin a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ina muku wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya. Mu zamanto masu ji idan aka kira mu, masu ɗa'a da biyayya idan aka umurce mu, cikin sauƙi ko cikin tsanani, cikin nishaɗi ko a lokacin da rai baya so, a zabura zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Taya? Ta hanyar umurtuwa da umarnin Allah da nesantar dukkan abin da Allah ya hana. Idan aka yi haka, to Allah zai sanya muku yalwa daga dukkan kunci da ake ciki, zai sanya mana mafita daga dukkan baƙin cikin da ake ciki, zai kawo mana sauƙi daga dukkan tsanani da ake ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah a cikin al'amuransa, na bari na bari, kayi na yi, to ya ji Allahu makhrajan, zai sanya masa mafita daga dukkan damuwarsa, wa yarzuku, ya azurta shi daga talauci, min haythu la yahtasib, ta yanda baya zato baya tsammani. Wa man yattaqillah, wanda ya jibinci tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya ja'al lahu min amrihi yusra, zai sanya masa sauƙi a cikin al'amuransa. Amma bijirewa umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, bari a ƙi bari, kayi na a ƙi, Sannan da keta iyakokin Allah da hurumin Allah, babu shakka su suke janyo wa bawa wato takurarriyar rayuwa, rayuwa ta kunci, ta takura, ta baƙin ciki, da su'ul hayat, da mummunan rayuwa a doron ƙasa, da tsananin talauci, da cututtuka, da taƙaita wa ɗan adam samu, da rashin muwafaƙa, da rashin dacewa ga duk abin da bawa ya sa a gaba. Rashin dacewan nan da takuran nan a wannan rayuwa tamu ta duniya, sannan a gobe kiyama kuma ya haɗu da mummunar azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waman a'rada an zikri, duk wanda ya bijire wa umurnina, to fa inna lahu ma'ishatan danka, lallai yana da wata rayuwa ta kunci. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, mu da shi gobe kiyama yana makaho. Zai ce, rabbi, ya Ubangiji, me yasa ka tada ni makaho yau? Wa qad kuntu basira, alhalin da ina gani karara. Allah ce dalili, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, mu ayoyinmu sun zo maka, na ka yi ka ƙi yi, ka bari ka ƙi bari, ka mance da su, ka nuna baka damu da su ba. To wa kadhalika al-yawma tunsa, mu ma yau za mu mance da kai a kiyamar nan, inji Allah. Wa kadhalika najzi man asrafa, haka muke sakanta ma duk wanda ya tafiyar da rayuwarsa akan saƙon Allah, ya ƙi yin imani da ayoyinsa. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, duk wata wahala da azaba da raɗaɗi da mutum yake sha a nan duniya, to na lahira ya fi tsanani kuma ya fi wanzuwa. Ya ku bayan Allah masu daraja da kima, lalle ku sani Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya yana so ga musulmi, yana so ya ga musulmai, ya ga mumunai, kai da dukkan ma bayinsa a cikin rayuwa mai kyau, rayuwa tsaftatacciya, rayuwa ta walwala, rayuwa ta farin ciki, da rayuwa tsaftatacciya, tsarkakakkiya. Yana so ya ga bayinsa cikin izza da ɗaukaka, yana so ya gansu a cikin karamci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya halatta musu dukkan tsarkakan abubuwa da daɗaɗan abubuwa. Duk wani abu na halal da aka samo shi ta hanyar halal, tsabtatacciyar hanya, tsarkakakkiyar hanya, sai Allah ya halatta musu wannan tafarkin. Ya haramta musu me? Ya haramta musu haram, saboda ƙazanta da take cike a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya fara da mutane game gari gaba ɗaya bayinsa, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wannan ayar ba ta bambance tsakanin musulmi da kafiri ba, dukkansu mutane ne. Sai Allah ya ce ga umarni, kulu mimma fil ardi, ku ci abin da ke doron ƙasa, amma wanda yake halalan, na halal, tayyiban, tsabtatacce, tsarkakakke, da aka samo ta hanya mai tsarki. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku yadda ku bi tafarkin shaiɗan. Tafarkin shaiɗan shine irin abin da ake bijirowa mutane yanzu na neman kobo da sisi. Mutum bai san tsaftansa ba, bai san halaccinsa ba, bai da ilimin shi, saboda kawai ana zaune cikin buƙata, cikin talauci, mutum da an jawo shi kawai wata harka sai ya miƙa kansa kawai, sai ya shiga kawai. Bai san abin da ake sayarwa ba, bai san halaccinsa ba, bai san suwaye 'yan kasuwan ba, bai san inda ake sa kuɗin shi ba, babu tambaya, babu fatawa, mutum ya miƙa kwabansa a wajen ko kuma ya tsunduma ya shiga ba tare da haskantuwa da haske na Alkur'ani ko na sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duka waɗannan su ne khutuwati shaitan, hanyoyi na shaitan da suke ingiza mutane. Wani kaga ya shiga harkan sai da ƙwaya, wani ya shiga harkan sai da kayan maye, wani ya shiga harkan sai da kayan batsa da fina-finai na banza na ɓata tarbiyya da ruguzata. Wani a ɗauke shi ma sana'an shi zagin wani, cin mutuncin wani, ƙazafi ma wani, shaidan zur a kotu, Sana'a ga ta nan, wani ma har sunan shi haya kila, in ana so a kashe rai a yi hayan shi kawai a biya shi. Waɗannan su ne khutuwati shaitan. Da waɗansu kasuwanci da ake yin su online ta intanet, mutum bai san kansu ba, ya yi ta miƙa kuɗi can abu ya makale, a zo kuma ana nadama da na sani da na sani. Waɗannan su ne khutuwati shaitan. Allah Maɗaukakin sarki ce innahu lakum aduwwun mubin. Shaiɗan fa maƙiyi ne a gare ku mai bayyananniyar ƙiyayya, ba ma a ɓoye take ba. Wannan umarni ne ga dukkan mutane. Ya ce inna ma ya amurkum bisu'i, shi shaiɗan kullu yana umurtanku da munanan abubuwa, wal fahsha'i da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma ku riƙa faɗin abubuwan da ba ku sani ba game da Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan mutane gaba ɗaya sai Allah ya kawo manzanni, ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni na, kulu mina tayyibati, ku ci daga tsarkaka daɗaɗan abubuwa, wa amalu salihan, ku riƙa aikata aiki na ƙwarai, inni bima ta'maluna alim, ni Allah ga dukkan abin da kuke aikatawa ina sane da shi. Wannan manzanni kenan. Sai ya zo ya ware mumunai, ya ce ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku da kuka yi imani da Allah, ku ci daga tsarkakan abubuwa da ni Allah nike azurta ku da su, kuma ku riƙa gode wa Allah. Me gode wa Allah? Shine tafiyar da abin da ya azurta ka ta hanyar da Allah ya yadda da ita kuma yake so take faranta masa. In kuntum iyyahu ta'budun, matukan kun yadda shine abin bauta a gare ku. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, bisa waɗannan ayoyin addinin musulunci ya bambanta da sauran addinai wajen mai sauƙi da sauƙaƙawa. Sai ya halattawa, tunda an umurci mutane da mumunai da manzanni su ci daga tsarkakakke ta hanyar halal, to sai musulunci ya kawo musu hanyar halal ɗin. Fa ahallallahu bai'a, Allah ya halatta wa mutane ciniki, cinikayya. Cikin cinikin kuma wa harrama riba, ya haramta riba. Ciniki da sharuɗan shi da ilimin shi da sanin dokokinsa da rukunansa. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta domin me? Domin ɗan adam ya samu ‘yanci da walwala wajen mallakan abin da zai riƙa sarrafawa kanshi da shi. Musulunci ya yadda mutum ya mallaka, ya tashi ya nema, ya mallaka wa kanshi arziki, kuma ya zamanto ya riƙa sarrafa shi ga kansa, amma a iyakan dokokin addinin musulunci. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Me yasa Allah ya halatta ciniki? Li tatyibil mat'ami, domin tsaftace abinci da abin sha da sutura da wajen zama da abin hawa. Ya haramta riba don me? Don a nesantar da mutane daga dukkan abin da zai lalata musu waɗannan abubuwa, ya gurɓata maka abinci, ya gurɓata maka abin sha, ya gurɓata maka komai, hatta ibadan da za ka ba da kwabo don samun lada ba za a karɓa maka ba. Allah ya haramta riba saboda riba tana da mugun wato tasiri mara kyau. Idan ta shiga abu, lalata shi take yi, ta dakushe albarkan, ta cire shi, ta rugurguza haɓakan arziki. Sannan kuma ƙarshen mai mu'amala da ita ba ta kyau tun a nan duniya balle a gobe kiyama. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Maciya riba a gobe kiyama za ka ga ba sa iya tsayawa a kafansu, sai dai kamar yadda mutumin da shaiɗan ya bige shi, ya shafe shi, shaidanu suka shafe shi, bai iya tsayawa. Shaiɗan a ita riba idan ta shiga jiki tana mene? Tana dakushe albarka na jikin mutum, ta karya lagon jikin mutum, kamar wani ƙwayan cuta ta shiga jikin mutum Kaga yana lalacewa, yana tsotsewa, ba a san menene ba. Riba in ta shiga jiki ta hanyar abinci, to virus ne, ƙwayan cuta ne, ta fi ƙwayan cuta hatsari. Kwabar riba yana dakushe albarkan dukiya, yana dakushe lafiya, yana dakushe tsawon rayuwar mutum a duniya, yana dakushe rayuwar mutum gaba ɗaya a rayuwarsa ta duniya, sannan gobe kiyama ya wayi gari a cikin azaba mai tsanani. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake haramtawa, cewa ana cikin halin ƙaƙanikayi na rashi ko na talauci, ba sa taɓa zamanto hujjan da za ta sa mutum ya tasan maharan gadan-gadan kawai ya ce yana mu'amala da haram. An kama wani bawan Allah, ina gani yana sai da wiwi a kwando, a kwano yanda ake sai da nama, ya rufe shi, kai zaka ce nama ne. Wiwi yake sayarwa. Da aka kama shi yana ce hujjan shi wai ya fi masa da ya shiga fashi, ya fi masa da ya riƙa garkuwa da mutane. Duba illar da yake shayar da al'umma, matasa da yara har mata a gida, amma wai hakan shi yana kafa hujja ne, ai ya fi masa sauƙi akan garkuwa da jama'a da yake yi. Mutum nawa ne suke zuƙan wannan abun? Matasa nawa ne ke gama da su rayuwarsu gaba ɗaya? Al'umma nawa ne yake lalata ƙwaƙwalensu? A ta dalilin shaye-shayen nan kuma, su ba su shaye-shayen, a ta dalilin gushewan hankalinsu mutum nawa ne za su kashe? Dukiya nawa ne za su halaka? Duk waɗannan da suke garkuwa da jama'an da su abin nan 'yan bindigan gaba ɗaya ba shaye-shayen ba ne ya kai su ga wannan? Mutum nawa ne ya grooming a kan ɓarna? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce alhamru ummul khaba'ith, kayan maye su ne gaba ɗaya uwar gami na dukkan wani laifi da ka sani. Idan mutum ya zuƙa bai cikin hankalinsa, ba abin da ba zai yi ba. Ko ba sa wannan ta'addanci da duk abin da muka sani sai sun sha wannan ƙwayan. Amma wai yana gani shi ya kawo hujja wa jami'an tsaro da hukuma, wai yana gani ai wannan ya fi masa sauƙi da ya shiga abin da ya shiga fashi ko kuma ya shiga ya ɗau bindiga ya saba bindiga. Joji marasa kan gado. Wani ya ce bai samu aiki ba, wani ya ce tun da ya gama bai samu aiki ba tun da ya gama makaranta. Wani ya ta'allaka sai aikin takaddu, sai aikin ofis shine aiki. Duk hanyoyin arziki Allah ya tsuke su, ya takaita su a aikin ofis. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah ce ku bazama a doron ƙasa, ku je ku ci daga arzikinsa. Za ka samu idan aka ga mutum yana sai da Coca Cola ko ya buɗe kiosk, sai kullum a riƙa ɗaukan shi a hoto, ko yana sai da abun nan fruit, ‘ya'yan itace, ko yana sai da kayan miya, kullum sai an ɗauke shi ana yaɗa, ku kalli graduate, ku kalli graduate, wannan fa ya gama jami'a, wannan fa degree holder ne, amma ku kalli kawai wai inda yake zaune yana sai da kayan miya. Wai ya zamanto abun ƙasƙanci. Duk midiya nan za su zo a haɗu ana ta rubuce-rubuce. In kai digiri sai a hana ka neman halal, sai a hana ka neman halal. Wani abin da zai samu na riban 2,000 a waɗannan harkan, idan ka haɗa a cikin kwana 30 ba 60,000 ba, wani bai fi ma mai aikin gwamnatin ba. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ce kowa ya bazama ya nema, Allah kuma zai bashi. Innal ladhina jahadu fina, wanda suka yi ƙoƙari suka tsaya domin Allah, lanahdiyannahum subulana, za mu buɗe musu, inji Allah subhanahu wata'ala, za mu buɗa musu. Riƙe wannan abun fa ba dalili ba ne da zai ce kawai kai kafi ƙarfin sana'ar hannu. Iyaye da kakanni, waɗansu da kake ganin su yau ministoci, waɗansu da kake ganin su yau kwamishinoni, waɗansu da kake ganin su yau ambassadors, idan ka duba asalin iyayensu shekaru wajen 50 da suka wuce, Da sana'ar rini suka biya musu kuɗin makaranta. Za ka ji Alhaji wane kaza kaza mai rini, Alhaji wane kaza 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 mai doya, Alhaji wane kaza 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 mai rogo, Alhaji wane kaza kaza mai kalwa, Alhaji wane kaza kaza mai kanwa. Yawanci idan za a ƙirga hamshakan masu kuɗi, za ka ga me? Za ka ga ana danganta su da sana'an da ta ba su wannan alherin, kuma da shi ɗin suka biya ma yara suka yi karatu a shekarun da suka wuce. Galiba yau su ne manya-manya haka dattawa waɗanda suke riƙe da manyan makamai. Amma mutum ɗan shi shi ya gama ya ce ba zai tarbiyyantar da ɗan shi ya yi sana'an hannu ba, ba zai yi sana'an hannu ba. Duk inda aka ta sama mutum ya ce shi graduate ne, shi graduate. Wannan mubarrirat ne da suke nuna cewa haramun ne ka taɓa wata sana'a. Ya ‘yan uwana musulmi, matukan abin da za ka yi halal ne, halal ne. Allah Maɗaukakin sarki ya baka go ahead. Kulu min tayyibati ma kasabtum, abin da kuke nema da hannayenku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutumin da yake cin abinci mafi alkhairi da lada da albarka irin wanda yake nemowa daga sana'ar hannun shi. Wa kana nabiyullahi Dawud haddadan. Annabin Allah Annabi Dawud, in ji manzo Allah, ya ce makeri ne, makeri ne. Sana'ar kasuwanci manzo Allah ya ta yi kafin nauyin shari'ar musulunci ya hau kansa. Ɗan kasuwa ne, ya yi kiwon dabbobi ana biyan shi. Duka annabawan nan babu wanda bai yi sana'a ba. Saboda haka da nauyi ya masa yawa na al'umma, sai Allah ya sanya arzikinsa a ƙarƙashin takwabinsa. Da duk aka je jihadi a kawo ganima, a kawo humus, ga fai'u duka. ‘Yan uwana musulmi, wani sai ka ga yana 419, bai ji kunya wannan ba, amma yana jin kunyan ya sai da wani abu da jama'a ke ganin shi, ko kayan miya, ko kayan ganye, ko gwari, ko kayan abun nan, ko kuma abun ya duka, yana jin kunya, amma ba zai ji kunya a kama shi yana 419 ba. Mutum ba zai ji kunya a kama shi yana sace kayan gwamnati a anguwa ba, yana sace gulob, yana tona abin nan rijiyoyi, suna cire famfo na bohol suna sayarwa, suna kunce panel na sola ana sayarwa. Tun ba zai ji kunyan wannan ba, a'a, shi wannan ba zai ji kunyan shi ba, a'a, sai da waɗannan abubuwan ne mutum zai ji kunya, je nemi sana'a, riƙa wani abu. Saboda haka wannan ba mubarrirat ba ne, ba mubarrirat ba ne. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, babu shakka masu takurawa, rashin samun da samun dukkansu jarabawa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya baka jarabawa ne. Fa ammal insanu, sai Allah ce idza mabtalahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Yace wani idan Allah ya jarrabe shi, ya karrama shi, ya masa ni'ima, ya azurta shi, kaga farko sai da Allah ce in na jarrabe shi. Wani kuma Allah ce idan na jarrabe shi na takaita mata samu, ya riƙa ganin Allah ya wulaƙanta shi, shi ba zai taɓa ɗagawa ba. Allah ce kalla, dukkan su ya tsawatar musu. Kai da na baka jarabawa ne kawai, kai da ban baka ba jarabawa ne. Da za ka shiga sana'ar tonon makabarta, da sai da sassan jiki, da shiga daji, da saba bindiga, da garkuwa da mutane. Wani Allah yana jarraban shi da wannan, ya ga ya zai ko zai mai da al'amuran shi ga Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, duk wanda ya yi haƙuri akan abin da yake nema, wattaka, ya ji tsoron Allah, wa fawwada amruhu, ya fawwala al'amuransa zuwa ga Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai yaye masa dukkan damuwansa. Wanda ya bijire, ya juya baya, ya nuna girman kai, to.
To babu shakka kaito da wayo ni yasu sun tabbata a gare shi, ya zamanto shu'umi a nan rayuwarsa ta duniya. Sannan kuma azabansa, azabar Allah da uƙubar Allah za ta yi ta bibiyansa tun a nan duniya da yake raye, ya bibiye shi lokacin da mutuwa ta zo masa, ta bibiye shi lokacin da za a binne shi a kabari, ta bibiye shi lokacin da zai fita a kabari gobe kiyama. Saboda haka malamai suna cewa babu mai cin riba, babu mai cin haram sai dai zalim, azzalimin da ya zalunci kansa, fajiri, fasiki, fasidi, maɓarnaci, yana sane da kuma haramcin wannan abun da hatsarinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gamtakatar, ya kare mu, ya tsare mu. Ya ku bayan Allah masu albarka, babu shakka Allah ya yi bayani cewa Allah ya sanya wa zukata son dukiya da alkhairi, son dukiya da alkhairi. Allah ce an ƙawata wa mutane son wato sha'awar abubuwan nan kamar haka: sha'awar mata. Ɗan adam yana so a ce duk inda wata mace mai kyau take shi ya bige kowa ya aure ta. An ƙawata wa mutane son ‘ya'ya. Duk inda aka ce ga waɗansu ‘ya'ya sun yi bajinta, ga wani ofisa can, wani malami can, wani kaza, wani, a ce duka ‘ya'yan shi ne waɗannan. An ƙawata mutane son dukiyoyi da taskance dukiyoyi na gwalagwalai da zinari. Allah ce duka waɗannan mata'ul hayatid duniya, jin daɗi ne na duniya. A wata aya Allah ce innal insana li rabbihi lakanud, lalle ɗan adam ga ubangijinsa mai tsaurin kai ne. Wa innahu ala zalika la shahid, shi ma mai ba da shaida ne akan haka ɗan adam ɗin. Wa innahu li hubbil khairi, wajen son Allah ya bashi kuma Allah ya bashi dukiya a buɗa mai ya samu alkhairi, la shadid, mai tsananin son haka ne. Allah ce afala ya alamu idza bu'thira ma fil qubur, mutumin nan baya tunanin ran da za a fidda mutane daga kaburburansu. Wa hussila ma fi sudur, a tona asirin abin da ke kudundune cikin kiraza da zukata. Inna rabbahum yawma idhin la khabir, lalle ubangijinsu la khabirun ne yawma idhin, mai ba da labarin dukkan abin da mutum yake aikatawa ne. Allah ya bayyana mutum yana son su, amma Allah ya kawo maka ƙa'idoji da dokoki. Kaza haram ne ka bashi, kaza halal ne ka bashi. Bayan da za a yi mutum ya zo ya gyara haram ya mai da shi halal, ya ce kuma ya ci ya tsira a gobe kiyama lami lafiya. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, sakamakon waɗannan ayoyi da na kawo su ne sakamakon sabuwar shekara da aka shiga, mutum ya yi ƙoƙari ya tsabtace duk wata sana'an da yake yi, ya tsabtace duk wani abin da yake kai bakin shi, ya tsabtace duk abin da yake kai wa iyali a baki, ya tsabtace duk abin da yake sama ‘ya'ya a baki, ya tsabtace dukkan abin da yake zuwa ya kai ma iyayensa. Galiban iyayenmu, Allah Ubangiji ya musu rahama, galiban sun yi tsantseni wajen ciyar da 'ya'yansu halal, sun yi tsantseni wajen gudun haram, sun yi tsantseni wajen takaituwa akan abin da Allah ya ba su. Wani manomi ne ya haƙura akan noman nan, kuma akan shi ya ciyar da 'ya'yansa da iyalansa, ya musu komai har karatun da suka yi. Bai kamata yau ɗa kuma ya juya shi kuma yana ciyar da iyayensa abin da ya samo ta hanyar haram ba. So sun yi iya ƙoƙarinsu da tsantsaninsu, duk da cewa galiban babu fahimtan, babu ilimin sosai, amma tsantsani da tsoron Allah yana zukatansu. Wani ya haƙura a noman rani, a noman damina, noman rake, Noman rogo, noman gyaɗa, sana'ar hannu. Wallahi da ita iyaye, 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 Allah ya musu rahama, suka haƙura suka ciyar da 'ya'yansu. Amma yau 'ya'ya idan suka shiga, sai ka samu yaki haram yaki halal kawai. Da shi za su juya su sakanta ma iyaye su ba su. Ta ya za a yi su ciyar da kai tsaftatacce, kai ka ciyar da su ƙazanta? Ta ya za a yi haka? Ta ya za a saka musu da wannan sakamakon? Ta ya za a kai ka riƙa ɗura ma naka 'ya'yan haram ko iyali haram? ‘Yan uwana musulmi, taqullaha subhanahu wa ta'ala. Musulunci ya haramta wa bayinsa, ‘ya'yansa da musulmi faɗawa wata harka kawai ta samun kuɗi ta yake halal ta yake haram, sai an nemi fatawa wajen malamai a tabbatar. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi. Baya halatta mutum ya tasamma wani aiki sada'a yana yi sai ya san hukuncin Allah a kai. Wannan shine ka'ida, don mutane suna fadawa hanyoyi daban-daban, tafarki daban-daban, saboda kawai kwabo ya samu, da dabaru daban-daban, da kafa hujjoji daban-daban. Mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya ƙwalla faranshi akan wannan, ya ga wannan ita ce dabara da ya zaɓa kansa, sai Allah ya kulle masa ƙofofin halal ɗin, ya bar shi da wannan ɗin. Akwai ran da mutum zai so ya fita, zai so ya bari abun ya gagara, saboda barrana ala qulubihim ma kanu yaf'alun, zukatansu sun yi tsatsa akan wannan abun. Ushribu fi qulubihim hubbu dhalik, an shayar da zukatansu son wannan. Ittaqullaha tabaraka ta'ala ya ibadallah, wa ajmilu fi talab, ajmilu fi talab, ajmilu fi talab. A kyautata wajen neman halal, a tuba daga abin da ya wuce, a gyara wannan shekaran da aka tarar. Ana farko farkonta yanzu, kuma sunanta ma Muharram. Watan yana tunatar da kai abubuwa na haram. Zai zauna da kai har kwana 30 yana ana Muharram, ana Muharram, ana Muharram, ana Muharram, ni ne watan Muharram fa. Yuzakkiruk, zai ta tunatar da kai. Daga ya'yan uwana musulmi, duk abin da ba a sani ba a tambaya, a taƙaita daga abin da Allah ya bayar na halal. Allah ya ce halal ba ta taɓa daidai da haram, komen tulin haram ɗin nan ba sa daidai da halal. Allah Ubangiji ya azurta mu da halal. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun, wallahi halal a bayyane ke ƙarara ga mutane, in ji manzon Allah. Haka nan ma wa innal harama bayyinun, haram ma a bayyane yake, a bayyane suke. Zo Allah ce duk abin da ka tasan ma babu kyau, to zaka ji zuciyanka baya baka. Allah ya sanya ma zuciya wani alam da ka tasan ma abin da baka natsu da shi ba, hankali bai kwan, akwai haram a ciki, akwai shubuha, zaka ji zuciyanka ba ta natsuwa akan wannan abun. To je ka yi tambaya kawai, je ka yi tambaya. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah, zai un gane abin da ba kyau, na zo ka gaya mun ka zana mun. Sai ya ce a'a, ai ba ka wahalar da kanka wajen. Ya ce istafti qalbaka, ya ka tambayi zuciyanka, ka nemi fatawan zuciyanka. Al-ithmu, ya ce al-ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Abinda bai da kyau shine lokacin da zaka yi shi zaka ji zuciyanka tana buga, ko baka son mutane su gani lokacin da kake laɓewa ake ana waige-waige shine. Sannan shi halal fa matma'annat ilaihi alqulub, abin da zuciya ta natsu akai, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce tsakanin halal da haram ɗin nan fa wani sai akwai shubuha. Yawwa, akwai shubuha, abin da dai ba za ka rantse halal ba ne ko ba za ka rantse haram ba ne. Saboda haka manzo Allah ce ai hattara da shi. An aike ka akan kaya 10,000 ne, ka je ka same su 9,000. 1,000 nan nawaye? Yawanci cokewa ake yi, haka za ka tara. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Waɗannan su ne shubuha. In an baka Ƙur'ani ka dafa a ce halal ɗinka ne ka ci, ba za kai ma ka san ba za ka rantse ba, ka san ba za ka rantse ba. Duka irin waɗannan a riƙa kiyaye su, a riƙa kiyaye su. Zan sha mai 5,000 ne zai a ce 10 ne aka sha. Ittaqullaha ta'ala fi amwalin nas, ittaqullaha ta'ala. Guda ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake fada cikin waɗannan ƙananan abubuwan to zai fada cikin haram, kamar mai kiwo ne yake kiwo kusa da shinge, wata rana sai dabbobinsa sun faɗi. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya tsaftace mana, Allah nuna sada mu da dukkan alkhairi da albarka da yake cikin wannan shekaran da muke shiga. Allah Ubangiji ya kakkaɓe mana dukkan sharri da bala'i da fitina da musiba, ya kakkaɓe su a wannan shekarar. Allah kada ya jarrabce mu da abubuwan da muka ta gani a wancan shekarar na tashin hankali, na 'yan bindiga, na kashe-kashe, na garkuwa da jama'a, na hauhawan abubuwa. Allah mun roƙe ka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, mun roƙe ka bi annaka anta Allahul wahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن ترفع عنا البلاء والفتن والغلاء. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.